Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Yanzu-yanzu ƙungiyar 'yan tawaye na su Idris Madaki sun mai da martani ga CNSP Janar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata ku tsaya ku saurari zazzafan martanin da 'yan tawayen suka sako wa shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani, kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ba za ka manta ba, shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya nemi ƙungiyar nan ta 'yan tawaye a kan su zo a yi sulhu, kamar yadda ya nemi su faɗi abin da suke so a kan su ajiye makamansu. Kamar yadda a yanzu haka ƙungiyar ta sako wani zazzafan martani zuwa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Abdurrahman Tchiani, ma'ana su Idris Madaki su ne suka sako wannan martanin, kamar yadda za mu saka muku ku ji daga bakin Idris Madakin akan abin da ya bayyana akan wannan abin da shugaban ƙasar Nijar ya nema wato kuma Abdurrahman Tchiani akan su ajiye makamansu su zo a yi sulhu. Amma idan ba za ka manta ba, shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya bayyana musu a buƙatar da za su kawo kada su nemi a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar wato kuma Bazoum, ko kuma ya ajiye kujerarsa, ma'ana shi Abdurrahman Tchiani ya ajiye kujerarsa. Ya bayyana cewa waɗannan buƙatun guda biyu kada su kawo su, kamar yadda a yanzu haka ga saƙon da Idris Muhammad ɗin Madaki ya bayyana zuwa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Abdurrahman Tchiani, domin ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Tawagar da ta zo da yake ban da adadi tabbatacce wanda zan na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta laccizawa ce na Tubawa, akwai maye-maye dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganu biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ya ba su na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amerika da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Ke gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Mu ko alhali ba haka ne tsarin tahiyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya yi mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma tunda kusan biro politik mu da kowa yana nan, da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi. Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mu sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi muka je muka ce musu su je mun amince da tattaunawa, amma sai dai Wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakaninmu, muka ce banda Mali, banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu.
Suka kalar da yunƙuri na juyin mulki har so huɗu, amma suka kasa kalar da wannan na biyar, wanda shi kan shi mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda aka sani da suna Cani, shi ne ya yi ruwa ya yi tsaki a game da wannan lamarin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Alhamis ce JD 15 ga wata na 8 Ut miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Shi yasa ko da wani lokaci muke ce muku su jagororin 'yan tarayya da karnan farautarsu har yanzu ba su da yaƙini da tauhidi na tabbatar da cewa Allah shine mai gudanar da al'amuran sama da ƙasa. Shi ke badawa, shi ke amshewa, shi ke ɗagawa, shi ke ƙasƙantarwa. Kamar da ce qulillahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ka ba da mulki ga wanda ya so, shi ka amsha ga wanda ya so, shi ke ɗaga darajar wanda ya so, shi ke ƙasƙantar da wanda ya so. To amma su jagorori 'yan tarayya da karnan farauta su wallahi ba su yi imani da ayoyin Alƙur'ani ba. Kun ji abin da yake cewa. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da Mahamadou Issoufou su wance kalar da juyin mulki kashi 4 sun hana ya abku, ba Allah na hana ba. Kai, Allah shiryar da ku 'yan tarayya. Wai sun hana juyin mulki kashi 4 ya abku, yaya sun ka kasa hana na 5? Saboda kwata-kwata na su babu yaƙini da imani da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, wallahi karnan farauta 'yan tarayya sun hiraida da Bazoum bisa ga ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ban kafara. Saboda dukkanin ayoyi, abin da yasa nace haka, dukkanin ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana akan duk wanda Allah ba jagoranci a mai da'a, ka ai kaza, ka ai kaza, da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda jagororin 'yan tarayya da karnan farauta su sun kare da su. Ashe sun yi yarda da Bazoum Muhammad bisa ga Alƙur'anin da Allah ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi yarda da Bazoum bisa ga ayo da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu koma a cikin Alƙur'ani in musuluntar da kai ya kai maras dalili, da kai da dukkan masu irin wannan tunani naku mugun tunani. Allah madaukakin sarki na cewa cikin Alƙur'ani suratul Insan, wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu inna Allaha kana aliman hakima. Ba wani abu wanda mutum ya isa ya so ya abku face abin da Allah so yake abkuwa. Wani mutum bai iya hana wani abu shi abku ba, kuma wani mutum bai iya sawa wani abu shi abku ba illa ay yasha Allah, sai wai Allah ya so. Da haka wannan juyin mulki danniya ce da cin amana da kama karya da cin mutuncin bayan Allah da taushe dukiyoyin bayan Allah. Addu'o'in da talakawa suke yi shekara da shekaru kusan shekara 12 shine Allah maɗaukakin sarki ya amshi addu'ar su ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Allah masani ne, Allah mai hikima gwani ne a cikin ayyukansa. Saboda haka ya san dalilin da yasa aka yi juyin mulki. Can ma cikin Alƙur'ani suratul Takwir aya na 29 Allah maɗaukakin sarki yana cewa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Babu wani abu wanda mutum zai so ya abku a rayuwar duniya face abin da Allah maɗaukakin sarki ya so shine ke abkuwa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton, na san ka ji yadda Idris Madakin ya bayyana abubuwa a dangane da martanin da ya mayarwa da shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani a kan neman da ya akan su ajiye makamansu su zo a yi sulhu.
Kamar yadda mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun ji daɗin yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, ya nemi waɗannan 'yan tawayen a kan su ajiye makamansu domin su zo a yi sulhu a zama ɗaya. Sai dai kuma a yanzu haka mutane da yawa sun ji irin wannan maganganun da Idris Madaki ya tura zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa su ma da suka ji wannan martanin da Idris Madaki ya tura ga shugaban ƙasar Nijar sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika kuma suna fatan Allah ya sa a yi sulhu tsakaninsu, domin kuwa ba ƙaramin abu ba ne ba. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahotannin da ka saurara, a dangane da wannan martanin da Idris Madaki ya tura wa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kana ganin cewa wannan sulhun shine mafi alkhairi ko kuma ƙaƙa? Sai mun ji daga gare ka. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.